بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، إن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dukkan godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai komi mai kowa, wanda ya ba mu ikon sake taruwa a wannan yammaci na Juma'a a wannan masallaci mai albarka da ke Link Road cikin unguwar Rimin garin Kaduna. Rana ne da muke gabatar da karatun littafi na Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlal jahiliya na babban malami a Sheikh Muhammad Ibnu Abdul Wahab, Allah ya ji kansa da rahama. Rana ne da ta dace da 21 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1443 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta dace da 26 ga watan 11 shekara 2021 bayan haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Idan ban manta ba, mun tsaya a mas'ala ta 13 ko mas'ala ta 12, za mu shiga mas'ala ta 13. Mas'ala ta 13 cikin mas'aloli wanda ke nuna mana irin ɗabi'u na mutanen jahiliya, al-ghuluwu bi ahli ilmi was salah, shine wuce gona da iri game da ma'abota ilimi da nagarta. Mutanen da suke da ilimi da kuma mutanen da suke da nagarta, mutanen jahiliya sukan wuce gona da iri wurin tsaida su a matsayin da Allah ya tsaida su, sai su wuce su ba su matsayin da ya wuce inda Allah ya aje su. Ita ce matsala ta 13. Malam ya ce al-ghuluwu fil ulama'i was salihin, wuce gona da iri game da malumma da kuma nagartattun bayin Allah. Ka ƙaulihi ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa cikin Ƙur'ani: ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq. Na'am. Ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, la taghlu fi dinikum, kada ku wuce gona da iri, kar ku ƙetare iyaka game da addininku. Ku ɗauki bauta ku ba wanda bai dace da bauta ba, ku kai shi ga wani Allah. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kar ku faɗi wani zance game da Allah sai zance na gaskiya. Zantukanku da kuke cewa shi, ku ɗauki wani ku ce ɗan Allah ne, ɗauki wani ku ce kaza na Allah, alhali ƙarya ne, to wannan ku kiyayi wannan zance. Sharhi, malam ya ce wa hadhi mas'alatun khatiratun, wannan mas'ala ce mai matuƙar haɗari. Wal ghuluwu ma'anahu fil lugha, in an ce al ghuluwu a harshen Larabci, ma'anan shi shine az-ziyadatu anil haddi, ƙarawa akan iyaka. Ga inda abu ya tsaya, amma sai a wuce da shi gaba, a kai shi inda ba nan ya dace a kai shi ba. Yuqalu ghalal qidru, ana cewa tukunya ya tausa in yana barkan nan, kun ga ya wuce haddin tausan shi kenan. Da abu ya kai zafin shi ya kai iyaka, ba a ɗauke shi ba a kashe ba. Misali, an sa ruwa a gas ne, har ya fara ya kai ƙarshen zafin shi, ba a kashe ba, zai fara mai wuce gona da iri, shine ya fara yin abin da kuma da kanka dole za ka zo ka abin nan, saboda zai yi barna ko zai fara tausa da yawa, ya fara barka. To wannan barkan shi ake cewa gala, ya wuce gona da iri. An gane? Kenan zafin shi ya kai ƙarshe har ya wuce haddi, sai ya fara barka, shi tukunyan ya fara abin nan tasowa sama. Idar tafa'a anil haddil ma'ruf, idan ya ɗaga ya wuce iyakan da aka sani, an gane? Tukunyan ya kai ya yi zafin da ya wuce iyaka, to sai ya fara barka.
To wannan shi ake cewa ghala. Falghuluwu huwa ziyadatu wal irtifa'u anil haddil ma'ruf. Kawai guluwi, in an ce guluwi shine ƙari da ɗaga abu zuwa wani haddi wanda ya wuce yadda aka saba. An gani? Ɗan adam ne, in an ɗaga martaban shi aka kai shi inda ya wuce, to ya a ce an yi guluwi game da shi. An gane ko? Haka annabawa ma ana guluwi game da annabawa. In aka ɗau rububiya ko uluhiyya wanda sifa ne na Allah aka ba su, to ya zama guluwi. In kuma bawan Allah ne aka ɗauke shi aka kai shi matsayin aka ba shi wani sifa na annabawa, to shi ma sai ya zama an yi guluwi game da shi. An gane ko? Shine ya ce wal guluwu fi shar'i. In an ce guluwi kuma a shari'a ta musulunci, huwa ziyadatu fi raf'i shakhsin fawqa manzilatihi la'iqati bihi. Shine wuce gona da iri ta hanyar ɗaga wani bawan Allah, wani mutum sama da matsayin da Allah ya aje shi, ma'ana sama da matsayin da ta dace da shi. An gane? Idan matsayin shi na malanta ne, ya kamata a bar shi a malam kawai, kar wata ran a dinga ɗaga shi a ba shi matsayin da ya wuce na malanta. In shi annabi ne, a bar shi a annabin shi. An gane? To ɗaga mutum ya wuce darajar da ya dace da shi, a kai shi inda bai dace ba, a ɗau sifan wani a bashi, to shine ake ce maguluwi a shari'a ta musulunci. Ka ziyadatu fi haqqil anbiya'i was salihin, kaman ƙari game da haƙƙi na annabawa da salihan bayi. Yanda ake wuce gona da iri sai a ba su matsayin da ya wuce na annabawan, su annabawan, salihan kuma su ma sai a ba su matsayin da ya wuce salihan. Wa raf'ihim an qadarihim, da ɗaga su sama da darajarsu, ilar rububiyya, sai a kai su zuwa ga rububiyya, a ce za su iya halitta wani abu su ma. An gane ko? Wal uluhiyya, ko a ba su uluhiyya, a ce sun cancanci bauta. An gane? Sai a ɗauki wani yanki na bauta sai a dinga musu. Fa'alul jahiliyyati ghalaw fil ashkhasi. To mutanen jahiliya sun wuce gona da iri game da mutane. Wasu mutane sai suka wuce gona da iri game da wasu ɗaiɗaikun jama'a, hatta rafa'uhum an qadarihim, har suka ɗaga su an qadarihim, sama da darajansu, ila an ja'aluhum arbaban ma'allah, har suka mai da su ababen bauta tare da Allah, suka dinga haɗa su Allah da su. Kama ghalal yahudu fi Uzairin, kaman yadda Yahudawa suka wuce gona da iri game da Uzair. Ayin da take cewa wa qalatil yahudu Uzairu ibnullahi wa qalatin nasara almasih ibnullah. Su Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, su kuma Nasara suka ce Almasihu dan Allah ne. An gane ko? To wane ne Uzairu? Malaman tafsiri sun tattauna game da wa ake kira Uzairu. Ga sunan shi da ya zo, to ga kuma kissa ta zo banda wannan aya, ko ta kissa da ta zo wanda malaman tafsiri suka tabbatar cewa shi wannan kissan take nufi. Wasu sun tafi cewa annabi ne shi, wasu kuma sun tafi cewa bawan Allah ne na ƙwarai kawai, amma ba wani dalili da ke nuna cewa shi annabi ne. An gane? Saboda haka dole sai a bar shi a matsayin shi na bawan Allah, kamar yadda Qur'ani ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibnullah. Sai kissan nan aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu qala kam labith qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasannah wanzur ila himarika ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Aya ce daga cikin ayoyi na Ƙur'ani, ƙissa ne gajera wacce take cike da wa'azi da faɗakarwa, wanda malaman tafsiri sun tabbatar cewa wannan Uzairu bawan Allah nan shine abin ya faru da shi. Ayan tana nuna cewa wata rana yana tafiya, almufassiruna sun yi ta kawo kissan da sun ɗan tsawaita ta cewa yana zaune a cikin wani rana, rana ta irin mai ƙuna sosai, ana matuƙar zafin rana. Sai ya ce bari ya je, yanda zafin ranar nan yayi yawa, ya san cewa lambun shi, gonan shi ita ma tana buƙatar ruwa, 'Ya'yan itace za su yankwane in bai je ya ba su ruwa ba. Saboda haka ya ɗauki jakin shi ya tafi. Kuma an ce gonan, a hanyar zuwa gonan akwai wani kaburbura na mutanen da suka daɗe da mutuwa. Wata alƙarya ce guda na Banu Isra'ila, Yahudawa, suka bar koyarwar Attaura, suka manta da shi. Sai Allah ya rinjayar da wasu sarakuna suka zo suka yi rinjaye a kansu, suka kakkashe su kisan ƙare dangi. Sai ya zamto sun rusa gidajensu, Baitul Maqdis ɗin ma da suke takama da shi suka yi fata-fata da shi, suka ƙwace ikon shi a wurinsu. Daga baya suka fita suka bar su wurin ba kowa, alƙaryan gaba ɗaya sun dammare ta, sun zama tsutsa, wasu sun zama ƙasa ma gaba ɗaya. To ya zo yana wucewa a hanyar gonan shi ne wurin, ya je gonan ya gama ba shuka ruwa, ya yi komai, da zai dawo sai ya ɗauko inabi da kuma ɗan itacen da ake ce matin da kuma waina, ‘yar waina ko biredi haka dai. Sai ya taho, da shike shi ma ya kwaso, ga zafin rana ga zuwa ban ruwa, ya gaji. Da ya zo daidai wa'annan kaburburan sai ya tsaya ƙarƙashin wata bishiya, sai ya ɗauko wannan inabin, sai ya zuba ruwa, ya ce bari ya ɗan yi jus haka dai ya sha ya haɗa da wannan abin. To yana kallon kaburburan haka na mutanen, ya tuna kuma yadda mutanen sun rayu, gashi yanzu sun zama kaman ba su. Kuma sai ya ga sun zama kawai gaba ɗaya ko ɗan wani alamansu ba ka gani, sun zama ƙasa. Sai ya fara tunani a zuciyan shi, yanzu ta yaya Allah zai tashi waɗannan bayan sun zama irin wannan ƙasan gaba ɗaya, kuma a ce za a tashe su? Ba wai yana korewa ba ne, yana ƙara mamaki ne na ikon Ubangiji. Sai Allah yana so ya tabbatar mai da ikon. Yana cikin wannan tunanin kawai sai Allah ya ɗauran shi. Yana ɗaukar ran shi. Dama abin ya faru ne aka ce da farkon yini haka, an gane? Farkon yini ne. Allah bai tashe shi ba sai da ya shekara 100 a wurin. Shekara 100n nan na cika, Allah ya turo mala'ika ya sa mai dawo mai da ran shi. Ana dawo mai da ran shi kuma sai ya zama dab da faɗuwar rana, rana ta karkace za ta faɗi. Mala'ikan sai ya tambaye shi ya ce, wane irin zama kai a wurin nan, wane irin duration kai a nan, na daɗewa kai? To da ya ga cewa shi sanda ya kwan aka ɗauran shi da safe ne ko farkon yini, kuma gashi yanzu rana na neman faɗuwa, kawai sai ya ce kai, ai yini ɗaya kawai ya yi. Labistu yauman, ya ce shi yana ga yayi yini guda ya yi, an gane ko rana kwana ɗaya a wurin. Da ya ga kwana ɗaya sai kuma ya ga ah, rana gashi bata ma faɗi ba, kuma sanda aka ɗauran shi a lokacin da ya yi bacci yake tunani farkon yini ne, gashi yanzu rana bata faɗi ba, kun ga bai cika 24 hours ba kenan, bai cika kwana ɗaya ba. Sai ya ce au ba'da yawm, ko kuma dai kawai wani sashe na kwana, ma'ana kila 20, 12 hours yayi kawai, yana nufin to bai kai dai kwana ɗaya ba kenan. To shi ko mala'ikan sai ya ce mai, shekaran ka 100 a nan wurin. Shekara nawa? 100. Abincin da ya kwaba, ruwan nan da ya kwaba, aka ce kalli ruwan da ka kwaba, Allah ya bar ruwan yanda yake, wannan jus ɗin da ya haɗa bai canza ba, an gane ko? To shi ma malaman tafsiri sun ce da Allah ya tashi zai mayar mai da ran shi, sai ya ce mala'ikan sai ya fara dawo da ran, aka sa shi a ƙwayan idan, ƙwayan idan aka fara tayarwa, sai aka ƙara bayan ƙwayan ido aka fara ta da ƙasusuwan shi da suka diddige a wurin, idan na kallo, ƙasusuwan suka tashi suka haɗe. Bayan sun tashi aka kuma sa musu irin jijiyoyi suka fara haɗewa a jikin ƙashin. Bayan jijiyoyi sai ya ga nama na shiga, idan na kallo, har fata ta zo ta ɗinke saman nama kuma. Allah ya dan ya nuna mai ikon shi, ya ga yadda abin ke faruwa. Bayan an gama wannan aka ce wani irin zama ya yi, ya ce yini ɗaya, kwana ɗaya, ya ce ko ma dai yini kawai. Daga baya aka nuna mai fa shekaran shi fa 100, kuma ya kalli abincin shi da abin sha da wainan nan da yake so ya ci da abin shan shi nan bai canza ba, don ya gane canzawan iko ne nawa na Ubangiji. In Allah ya so shi ma ba zai canza ba. Sai kuma aka nuna mai aka ce ka kalli jakinka. Yana kallon jakin ya gan shi ya zama ƙasa gaba ɗaya.
Sai ƙasusuwa a wurin. Sai mala'ikan ya ce to yanda ya tashe shi, sai ya ƙara tashin jakin haka. Ya ce jakin ya tashi, ya sa ma jakin rai, shi ma ƙasusuwa suka tashi yana kallo. Sannan jijiyoyi suka shiga cikin ƙasusuwan yana kallo. Nama ya zo ya shiga, fata ya zo bayan nama, sannan ya ga ya tashi tsaf jakin, ya ƙara tabbatar da yadda abin yake. Yana gamawa aka yi wannan a gaban shi, ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya ce na ƙara tabbatarwa Allah mai iko ne akan komai. Da ya tashi ya gama, sai ya shiga garin, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗi. Da ya shiga garin, sanda Allah ya ɗauki ran shi nan, iyalan shi, yaran shi na 'yan ƙanana. Sannan yana da wata mai aiki a gidan shi, lokacin shekaranta 20. Da ya je garin sai yana bi, yana so ya ga waye zai iya gane shi, ya tambaye shi game da iyalan shi. Kowa ya tambaya ya ce ya san Uzairu, sai ya ce a su dai suna jin labarin shi amma ba su san shi ba. Ai Uzairu ya ɓace, ba a gan shi ba, ya mutu, ya bar gari daga zuwa lambu kaza kaza, an je duk ba a gan shi ba. An gani Allah ya ɓoye musu gawan ma ba su gan shi. To kun ga tarihin shi yana nema ya shafe. Sai Allah ya sa sai ya ga wannan, aka haɗa shi da tsohuwa, aka ce ita tafi kowa shekaru, lokacin shekaran ta 120. Kun ga ta ɗaura 100 akan 20 ɗin. Sai ya tambaye ta game da Uzairu, ita ma ta faɗa mai cewa ai Uzairu ya mutu, tunda ya tafi ba a san inda yake ba, gashi yanzu shekara nawa ba ma sa'annin shi a garin. An gani? To sai ce shine Uzairu. Yana ce shine Uzairu, ta ce a'a, ba za ta taɓa yadda ba. Kun san magana wannan abu ne wanda kowaye ma ba zai yadda ba. A ce mutum ya tafi shekara 100 bai nan, yanzu ya dawo, kuma ba ta gani, ta makance, balle ta gan shi ta ga sifan shi. Sai ta ce amma shi ita ta san Uzairu da wani abu. Uzairu mutum ne wanda in yayi addu'a bawan Allah ne, take Allah ke karɓan addu'a. Saboda haka in dai shine Uzairu, ya mata addu'a ganin ta ya dawo, sannan kuma ta samu ƙarfi kuzari a jikinta. Ya ce in na yi haka za ki yadda? Ta ce in kai haka na yadda kai ne Uzairu. Kawai a take sai ya yi wannan addu'an, yana yi Allah ya karɓa, kawai idanta ya dawo. Yana dawowa ta gan shi, ta yi ido biyu da shi, ta ce lalle kai ne Uzairu. An gane? Sai ta ce Uzairu kuma mutum ne wanda Allah ya ba shi haddan attaura. An gane? Lokacin su kuma sun mamanta da attauran, saboda wannan sake attauran da suka yi, Allah ya sa wa'annan sarakunan suka zo suka kakkashe su. Uzairin shine Allah ya mai baiwan ya riga ya haddace, dan su sun radaddaga attauran, sun ƙoƙƙona ta. Sai ta ce ai Uzairu ko ya haddace attaura. Ta kira manyan gari suka zo suka ce kai yanzu ka haddace attaura? Ya ce ƙwarai. To shine ya zauna suna da alƙalimansu yana faɗa musu attaura suna rubutawa har suka rubuta ta gaba ɗaya. To wannan abun mamakin fa yasa suka ce wannan ɗan Allah ne. Maimakon su bar shi inda Allah ya aje shi, ko bawan Allah ko mai karama wanda Allah ke son shi. In ka bi Allah sau da kafa zai ma abubuwa da yawa na karama ko kowa kuma da irin baiwan da Allah ke mai, ba sai annabta ne kawai baiwa ba, ba sai ka zama ɗan Allah Allah zai maka wannan abubuwan ba. To su mutanen jahiliya da waɗanda suke kamun su, idan suka roƙi abu su za su kira mu'ujiza fa, idan ta zo kuma sai su wuce gona da iri wurin mu'ujizan. Mutanen Annabi Isa lokacin da suka ga abun mamaki game da Maryam, me suka ce kuma? Suna tuhumanta da ko daga baya da suka ga abun mamaki ya tabbata suka wuce gona da iri game da ita ko haka ne? To duk mabiya annabawa da dama haka suke yi. To su ma daga baya sai suka ga cewa kai ba wanda Allah zai ma irin bai wannan sai dai ɗan shi, sai suka riƙe shi. Shine Allah yake cewa qalatil yahudu Uzairu ibnullah wa qalatil nasara Almasihu ibnullah. To duk wannan ba wani abu ba ne, wuce gona da iri ne. Maimakon da suka tabbatar da wannan abubuwan, sai da bakin shi sai ya gaya musu matsayin shi su yadda ko ai ko ya gaya musu cewa shi bawan Allah ne, shi ba manzo ba ne, kuma shi ba dan Allah ba ne, shi ba Allah ba ne, ba za fa su taba yadda ba. Za su rai abin da shaidan ya raya musu game da shi, sai su ce tawadu'u ne kawai na mutanen ƙwarai, sai su tabauta mai. To haka suka yi ta yi kuma. An fahimci wannan? Saboda haka wannan kissa ce da take ƙara tabbatar mana da me?
Da iko na Ubangiji, duk abin da Allah ya so zai yi. To kuma wannan kissan tana cikin hujjan wasu daga cikin malaman tafsiri da suka ce wannan abin da ya faru da shi ya yi kama da abin da ya faru da Annabi Ibrahim. Wa iz qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allah azizun Hakim. Ko shi ma cewa yayi Allah ya nuna mai yanda yake rayar da matacce. Ai yana cikin abubuwan ban mamaki game da Ubangiji, haka ne yanda za a kashe abu a rayar da shi. Sai Allah ya ce baka yi imani ba ne? Ya ce a'a, dan in ƙara samun natsuwan imanin ne. Sai Allah ya ce mai to ya ɗauki ɗan ukun tsuntsaye guda huɗu, bayan ya niƙe namansu, ya haɗa ya niƙe, sannan ya raba naman kowane juzu'i ɓangare ya sa shi a wani falalan dutse haka. Bayan ya haɗa naman wuri ɗaya da komai da fuffukensu da komai, sai ya rarraba su a wuri huɗu. Sai Allah ya ce in ka gama wannan sai ka kira kowace tsuntsuwa da sunanta, ya atinaka sa'ayan, za su zo maka suna masu gaggawa. Wa alam anna Allah azizun Hakim. Daga nan sai ka san Allah buwayayye ne, ya fi ƙarfin komai, sannan kuma mai cike da hikima ne. Haka Annabi Ibrahim ya yi, yana yi in ya kira misali da zabuwa ya ɗauka da agwagwa da talotalo da kaza. Yana cewa kaza a idan shi zai ga yadda komai nata ke tasowa, wanda ke can da wanda ke nan da wanda ke nan za su yi ta haɗuwa. A take sai ta haɗu ranta ya shiga kuma ta tsaya ƙiƙam a gaban shi. Sai ce talotalo ita ma haka ya faru, yana kallo. An gane? Don Allah ya ƙara nuna musu ikon shi. Kun ga wannan sai ya ƙara musu mai imani sosai. Mu kuma in mun karanta me zai ƙara mana mu ma? Ya kamata mu ma mu ƙara kankancewa da iko nawa? Iko na Ubangiji. An gane? Mutuwan nan kowa zai yi shi. An fahimta? Amma kai makanka adalci, kai aiki na ƙwarai, kai imani cewa lallai akwai wata rana da Allah zai tashe ka, kuma ayyukan nan naka su za su fishe ka. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Saboda haka a nan ake gina aiki, ake gina gida. In mai kyau ne ka gina to kanka, in ka gina na sharri ayyukanka suke gina maka komai. An fahimci wannan? Ka tabbatar kuma duk abin da kake akwai sakayya. Ba wai za a tashe mu kiyama ne haka nan ba. Abin da kai a duniya shi zai bi ka. In alkhairi ne me kaga alkhairi, in sharri ne fa kaga sharri. Amma madaman kana duniya to kana da dama. Duk mutumin da ke duniya duk iya saɓan shi yana da dama. Daman me? Tuba. An gane? Duk laifin da kai, duk yanda kake raya laifinka, ƙofan tuba a buɗe take ko? To ka tuba ka sha mamaki yanda Allah zai yafe ma zunubanka. Kuma shi in Allah ya yafe kaman baka taɓa yi ba zai mai da kai, kaman yanda mahaifiyarka ta haife ka. Ɗan adam ne zai yafe maka ya dinga flashback ran da kama wani abu ya ce ka san ka taɓa kaza ko? To banda Ubangiji in ya yafe maka ya yafe, ba za a ƙara waiwayan wannan abun ba. An gane? To kowa na da dama a duniya. In kuma ka bari daman ya kubce ma mutum to shi kenan. Abu uku za su faru dama ta wuce maka. Na farko, ka kai gargaran mutuwa. In ka kai gargara ko ka tuba kayi a banza. Na biyu, idan rana ta bullo daga ta faɗi inda take bullowa ko ta bullo inda take mai faɗuwa, to daga nan kuma ba tuba. Sai na uku kuma, da ka wayi gari ka ganka a lahira, to ba sauran dama. An gani? Ma kun san ɗan adam har lahiran in ya je yana cewa dama a mai da shi duniya. In ya dawo, wallahi Ubangiji zan gyara, laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Da za a ɗan ɗaga mai kafa a ɗan dawo da shi, wallahi zai yi ta sadaka ne, kuma zai zamo cikin bayin Allah nagari. Kuma Allah ya faɗi da walau ruddu la'adu limanuhu anhu. Mutanen banza da za a mai da su duniyan, da sun maimaita abin da suka aikata a duniyan. Ɗabi'an duniyan ce mai mantar da mutum game da komai. An gane? Sai ka yi ta abin da kake so baka sani ba. Sai wadda aka ayyukan mutane sai dinga nuna kaman ba su yadda da mutuwa ba. Ku duba wancan bawan Allah ne na ƙwarai fa, amma ku duba abin da ya faru dan Allah ya tabbatar mai da me ikon shi. An fahimci wannan ko? Saboda haka malam ya ce fa'alul jahiliyati Kama galatin nasara wa rafa'u Isa ibn Maryam, kamar yadda nasara suka yi guluwi, suka wuce gona da iri, suka ɗaga Annabi Isa ɗan Maryam min albashariyati war risalati ila uluhiyya, daga kasantuwan shi ɗan adam da kuma kasantuwan shi manzo, suka mai da shi Allah, suka mai da shi abin bauta. Wa qalu huwa ibnullah, suka ce wai ai shi ɗan Allah ne. Wa kadhalika qaumu Nuhin lamma ghalaw fi salihin, haka mutanen Annabi Nuhu lokacin da suka wuce gona da iri game da bayin Allah na ƙwarai. Wa sawwaru suwarahum wa tamathilahum, suka suranta hotunansu da kuma gunkunansu, an gane ko? Thumma abaduhum, sannan suka zo suna bauta musu min dunillahi, suka bar Allah. Farafa'uhum ila martabatil uluhiyya, suka ɗaga su zuwa daraja na allantaka. Wa qalu, suka ce la tadharunna alihatakum, kar ku bar abubuwan bautanku. Wala tadharunna waddan, kada ku bar bautan gumaka irin su Waddan wa Suwa'an da su Suwa, wala Yaghutha da irin su Yaghutha, wa Ya'uqa da irin su Ya'uqa, wa Nasra da irin su Nasra, kar ku bar su, ku yi ta bauta musu, suna ma junan su wasiya. Wa kadhalika ghayruhum, haka ma wasunsu, min tawa'ifil mushrikin ila al-yawm, daga kungiyoyi na mushrikai har yau ɗin nan ana yi. Yaghluna fi salihin, suna yin guluwi game da mutanen ƙwarai. Wa yatufuna bi quburihim, suna yin dawafi a kaburburansu. Kun san akwai wanda suke zuwa wani wuri shine ka'aban su, wai suna zuwa kaburburan wasu waliyai, kamar yadda ake zuwa Ka'aba, su kuma in baka da kuɗi wai akwai kabarin waliwa ne, sai kaga sun yi mota mota mota, mai kuɗin jirgi ya je, wai suna dawafi a wannan kaburburan. To wannan ai bata ne, kowa ya sani. Kun ga bautan Allah ne aka ɗauka aka komar da ita wurin me? Wurin wasu bayin Allah, an gane ko? Wa yunziruna lahum, suna yin alwashi ma su hada da su, maimakon su yi alwashi da Allah ko su ce in an musu kaza za su ma Allah kaza, sai su ce za su je kabarin wani su yi dawafi kaza ko su yi kaza ko za su yanka kaza saboda alfarman wani. Wa yastaghithuna bil mauta, suna neman agaji in sun shiga kunci, sun shiga tsanani, suna neman agaji da matattu. Wa yastanjiduna bihim, haka nan a duniya kan su mutu suna neman taimako da su. In mutum ya ga hadari ko wani abu sai ya kira sunan wani bawan Allah, maimakon ya kira Allah ya manta Allah sai bawan Allah. Yatlubuna minhum qada al hawa'ij, kuma sukan nemi biyan buƙata ma a wurin wa'annan bayan Allah, su je kabarin su dinga roƙon su cewa su ba su haihuwa, su ba su kaza, su ba su kaza. Falgulu yajru ashabahu ila shirki, malam ya ce wuce gona da iri guluwi kenan, yana jan masu yin shi zuwa ga shirka ga Allah. Walihadha qala sallallahu alaihi wa sallam, saboda haka manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam, kar ku wuce gona da iri game da ni kamar yanda nasara suka wuce gona da iri game da Ibnu Maryam, shine Isa dan Maryam. Suka ce shi menene? Suka ce shi dan Allah ne ko? Wasu kuma suka ce Allah ne shi kanshi, an gane ko? Wal itra'u huwa al ghuluwu fil madihi, shi an ce al itra shine wuce gona da iri wurin yabo, a yi ta ziga mutum ya wuce inda a wuce da shi inda Allah ya aje shi, an gane wannan? Shi ake ce ma guluwi, shine ake ce ma al itra. Shine annabi ya ce la tutruni, kar ku wuce gona da iri wurin yabo na, ku kai ni inda Allah bai kai ni ba, kama atratin nasara ibn Maryam, kaman yadda nasara suka wuce gona da iri wurin yabon dan Isa dan Maryam, suka ce Allah ne, suka ce dan Allah ne, an gane? Inna ma ana abdun, sabu Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce to ni ba wani abu ba ne face bawa. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, saboda haka ku ce ni bawan Allah ne kuma manzan shi, ku tsaya inda Allah ya tsaye da shi. An fahimci wannan ko? To ba wani wuce ba wai burgewa ba ne ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba manzo sallallahu alaihi wasallam. Kun ga shi ma da kanshi ya ce ka tsaye da shi inda Allah ya tsaye da shi. An gane wannan? Wal ghuluwu fil ashkhas min al anbiya'i was salih huwa alladhi awqa'a al mushrikeen min al kitabiyyin wal ummiyyin fi shirk al akbar. Wannan guluwi, wuce gona da iri wanda ake yi game da wasu mutane, min al anbiya'i, daga cikin annabawa, was salihin, da nagartattun bayi, huwa allazi awqa al mushrikina, shine ya kai mushrikai ya fada da su, ya saka su cikin minal kitabiyyin, daga cikin alul kitabi da kuma larabawa, Ya jefa su fi shirkil akbar, cikin shirka babba, shine bauta ma wani Allah. Fal wajibu an yu'rafa lil ashkhasi qadruhum allaiqu bihim. Abin da ya zama wajibi, an gani, a san su a matsayin annabawa. Wa yu'rafu lis salihina salahuhum, nagartattun bayi kuma a san su da nagartansu kawai, a san cewa su nagartattu ne. Wa yu'rafu lil ulama'i ilmuhum, su kuma malamai a san su da iliminsu kawai, a san su a matsayinsu na malamai. Wa annahum afdalu min ghairihim, kuma a ce wa'annan duka sun fi wasun su daraja. Annabawa sun fi sauran mutane daraja, salihan bayi su ma sun fi wa'anda ba salihai ba, ko haka ne? Malamai su ma sun fi wa'anda ba malamai ba. Fadlul alimi alal abidi ka fadlil qamari ala sa'iril kawakib. Malam ya ce falalan malami akan mai bauta kaman falalan wata ne akan sauran taurari. Da hasken tauraro da na wata, wanne yafi? Na wata, ko? Duk yawan taurarin na hasken su yafi. Haka nan an tara masu bauta ba ilimi, duk yawansu, malami ɗaya sai haskaka su gaba ɗaya. Don akwai inda za a je sai dai malamin ya ƙwace su, bautansu ba za ta ƙwace su ba. An fahimci wannan? Amma ya su shiga rigan wannan malamin ya zama ya haska su. An fahimci wannan ko? Wa yunzaluna manazilahum, kowanne yunzaluna, a saukar da su manazilahum, a matsayin da Allah ya saukar da su. Wala yurfa'una fawqa manazilihim, kar a ɗaga su sama da darajansu da Allah ya ba su. Qala ta'ala, Allah yana cewa: ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum. Ya ku Ahlul kitabi, Kiristoci da Nasara kenan, Kiristoci da Yahudu ko, la taghlu fi dinikum, kar ku wuce gona da iri wurin addininku. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kar ku dinga faɗi game da Allah sai a zance na gaskiya. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Lalle Almasihu Isa dan Maryam manzo ne na Allah, ba wai dan Allah ba, ba kuma shine Allah ba. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma kalman shi ce wanda ya jefa ta ga annabi, ga Maryam ko. Wa ruhun minhu, kuma shi ruhi ne daga gare shi. Ma'ana shi kalman da Allah ya jefa ma Maryam shine kun ko fayakun, haka ne? Cewa ɗin nan ya kasance, ai shi bai da mahaifi ko? Amma da Allah ya ce ya zamto, ya zamo, haka ne? Shine kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu fa aminu billahi wa rusuli. Saboda haka ku yi imani da Allah a matsayin shi na Allah, kuma ku yi imani da manzanni a matsayin su na me? Manzanni. Kar ku ɗauki haƙƙin Allah ku ba manzanni. An fahimci wannan ko? Wala taqulu thalatha, kada ku dinga faɗi cewa ukuntakan nan, Allah ɗa, Allah uba, Allah kaza. An gane? Wannan ukuntakan da kuke faɗi ku daina shi, ku tabbatar ma Allah bauta shi kaɗai. Wa qala ta'ala, Allah ya ci gaba da cewa: qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi. Ya ku Ahlul kitabi, kar ku wuce gona da iri game da addinin ku, ku dinga wuce gona da iri wanda yake ba na gaskiya ba. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin, kar ku dinga bin ra'ayin wasu mutane, qad dallu min qabl, wanda tuntuni sun riga sun ɓace, wa adallu kathiran, sun ɓadda mutane da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, sun ɓace daga tafarki miƙaƙƙiya. An gane ko? To ku daina bin ra'ayinsu. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, shi kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: iyyakum wal ghuluwa fid din, ka shedin ku ga da wuce gona da iri, guluwi kenan a cikin addini. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum al ghuluwu fid din. Lallai abin da ya halakar da wanda suka zo gabaninku shine wuce gona da iri a cikin addini, a ɗauki haƙƙin Allah a dinga ba wasu bayinsa. Wasu ma ba bayi za su ba ba, za su ba bishiyoyi ne, wasu su ɗauki gumaka su ba waɗanda ba su motsi, an gane ko? Ba sa ji, ba sa gani, ba sa komai, kai ke taimaka musu ma, an gane? Kai ka sassaƙa su, kake musu abin, ba su motsi sai ka motsa su. In gobara ya taso, kai za ka shiga da gudu ka ce na bar Allah na a cikin, subhanallahi, wai ya bar Allah shi a cikin gida kar gobara ta ƙona shi. To wane irin hankali ne ga waɗannan mutanen? Hankalin ne ba kuma tunani ko? Haka ne? Sun zama kamar dabbobi wanda zai yi abu da kanshi ya dinga bautan abin, sannan abin nan ba zai iya amfana ma kanshi komai ba. Shi yasa Annabi Ibrahim yake cewa: ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an, ko? Ya abati la ta'budi shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiyan. An gane?
Abin ya kake bauta ma ya babana, ya kake bauta ma abin da baya ji baya gani? La yasma'u wa la yubsir wa la yughni anka shay'an. Kai kuma bai amfana maka komai, kai ne ma kake amfanan shi ko? Tunda in abu ya zo sai dai kai ka ƙwace shi, in wani cutarwa ya zo ba zai iya kwatan ka ba, sai dai kai me. Wa'anda suke ganin kaman cewa idan sun roƙi gunki yana ansa musu, to shedan ne kawai yake wasa da zuciyansu. Dama ya rantse ko ya ce a rayar da shi har zuwa ranar kiyama, da aka mai wannan alkawarin sai ya ce sai ya batar da mu, shi ma sai ya batar da, ba zai shiga wuta shi kaɗai ba ko sai ya ja zuga. An fahimci wannan? To shi yasa irin wannan matsalolin na bautan wani Allah, shedan ya fi farin ciki da shi fiye da komai. Shi yasa yake ƙawata musu wani bukatan, duk abin da suka roƙa sai su ga Allah na musu istidraji, suna samu in sun roƙi gumakan sai shi Allah ya biya bukatan. An gane? Wasu abubuwan shaidan zai shige musu gaba su ga suna ta samu, shi kuma Allah ya mai istidraji sai ya yi ta samu yana biyan bukatunsu, suna ganin a zahiri kaman gumakan ne, shi kuma bukatarsa ta biya. An gane? Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyiranna khalqallah. An gane ko? Allah ya ce wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. An gane? Saboda haka shaydan ya riga ya ci alwashi, ba zai tafi shi kadai ba sai ya ja fasinjoji da yawa. Saboda haka sai da taka tsamtsam. Wa'annan mutanen da suke bautan wani Allah, duk shaidan ne yake ƙara taimaka ma ra'ayoyikan, sai ga suna ta samun karbuwa. In kana da'awa na tauhidi, da'awa na kira zuwa ga bautan Allah shi kadai na gaskiya, sai ka ga shaidan na ta saba mutane waswasi, yana kasalantar da su. Me yasa za ku ga an tashi abu wanda ya shafi duniya, sai ka ga mutane na ta ba da kuɗi kamar me? Saboda shaidan na ingiza su. An gane? Duk abu na holewa, na mantawa da lahira, shaidan yana so ya ga ana ta, sai ku ga yana ta ƙarfafa ma mutane gwiwa, suna ta zubar da kuɗi. Amma an ce abu na Allah ne, sai ka ga mutane na ta ja da baya. Wani ko ya ɗebo zai ba da miliyan 1, sai ka ga shaidan ya ce kai miliyan fa ba wasa ba fa, ya ishe ka fa ka yi kaza, ya ishe ka fa ka yi kaza, ya ishe ka ka sai kaza. Sa duk wanda ka ga ya ciro kuɗi mai yawa ya ba da ɓangaren addini, to ka jinjina mai. Amma da wani abu ya tashi na sharholiya, an ce za a ƙaddamar da wani abu na 'yan rawa ne ko 'yan wani sharholiyan duniya, sai wani ya tashi ya ce ya ba wani mota, ya ba wani kaza, ya ba wani kaza. An gane? Kuma kila tiket ɗin da za a je a yi wannan sharholiya, wani ya ce ya saya tiket ɗin ma gaba ɗaya. Kuma za ku ga shaidan zai ƙara ƙarfafa shi, in ya je gun ma bayan ya yi wannan hidiman sai ya ƙara. Amma abu na addini ne, sai ka ga mutane na ta baya baya, shaidan na ƙara dan kwafar da gwiwansu, zai yi ta sa musu wala umanniyan nau, ya ta sa musu buri. Kai yanzu wannan miliyan 1 fa in ka ba da ita fa ta ishe ka kai kaza fa. An gane? Ta ishe ka kai kaza, ta ishe ka kankaro girma a wuri kaza, ta ishe ka kai in ka ba da wuri kaza za a yi ta yayata ka. An gane? To shikenan sai mutum ya yi ƙasa, sai ya zama fasinjan shedan. Amma akwai waɗanda kuma in ka dage har ka fi ƙarfin shedan ɗin, to shikenan za ku yi ta damba ne. In ka samu ka kayar da shi ya ji ba daɗi, to daga nan sai Allah ya ɗaura ka a kan shi. An gane? Amma duk wanda ya ce zai dinga bin son zuciyan shi, to ba inda zai je, kuma zai wayi gari cikin nadama ne. Saboda mun kalla duniyan duka, muka abin nan ɗinta, muka sa ta a cikin skeli na awo, za mu ga ba komai ba ce. Abin da ka bayar fi sabilillahi, ka ba da dan addini da tafarki na addini, duk abin da ka yi na alkhairi, to shine yake wanzuwa. An gane? Na ɗaya zai jamo ma kyakkyawan ambato, kuma shi ma yana zama yana ceton bawa ranar kiyama. Kana rasuwa a yi ta ai shi yayi kaza, shi yayi kaza, mutumin kirki ne. To wannan yana tasiri ga bawan Allah. An gane? In kuma kai mummuna aka yi faɗa, shi ma yana tasiri. Sannan bayan haka kuma ranar kiyama tun a kabari da wannan zaka fara filo matashi, da shi zaka yi katifa. In ka yi katifan ƙaya zaka hau kan ƙaya, ko kuma ka yi mai Dunlop fa, an gane, sai ka hau kan Dunlop. Ma'ana aikin ƙwarai su za su baka taushi a kabari, kuma munanan ayyuka su za su baka mai ƙaya a kabari. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu daga sharrin shaidan.
Saboda haka malam ya ce fala yajuzul ghuluwu fil makhluqin, bai halatta a dinga wuce gona da iri ga halittu ba. Halittan Allah kuma ka ɗau haƙƙin Allah kana bashi, wannan bai halatta ba. Duk ba abin da ke jawo wannan sai wuce gona da iri kan abubuwa. Shi yasa komai zaka yi, khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin al'amura wanda aka yi su tsaka-tsaki, ba a yi ƙasa da yawa ba, ba a zarce da yawa ba, sai ka dinga tafiya tsakiya. An gane ko? Wa raf'ihim fawqa manzilatihim, kuma bai halatta a dinga daga bayin Allah sama da matsayin da Allah ya aje su ba, allati anzalahumullahu fiya, wanda Allah ya saukar da su. Duk matsayin da Allah ya sauke bawa a aje shi a wannan. Ba wuce, ba wai abin alfahari ba ne ka ɗauki mutum ka wuce da shi fiye da inda Allah ya aje shi, to zaka zama abin tambaya ranar kiyama. In gane? Li'anna hadha yajru ila shirki billahi azza wa jal. Malam ya ce dan wannan yana jan mutane zuwa ga bautan wani Allah, a dinga shirka da Allah. An gane ko? Wa kadhalika al-ghuluw fil ulama, haka ma wuce gona da iri game da malumma. Malamai a dinga aje su a matsayinsu na malanta, kar ku su dinga baku wani umarni wanda Allah da manzo ya kamata su baku. Idan kuka yi biyayya kun bauta musu. An gane wannan? A bar malamai a matsayin da Allah ya aje su, wa ubadihim ko? Haka nan masu yawan bauta cikin mutane, wasu suna yawan bauta, to a aje su a masu bauta, amma kar yawan bautansu ya sa kuma a ɗauke su a kai su wani matsayi da Allah bai kai su ba. An gane ko? Qala ta'ala anil Yahudi wan nasara, Allah Maɗaukakin sarki ya ce game da Kiristoci da kuma Yahudawa, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun riƙe malummansu da kuma masu yawan bauta daga cikinsu a matsayin ababen bauta, suka ƙyale Allah. An gane ko? Ghalau fi ulama'ihim, sun wuce gona da iri game da malummansu, wa ubbadihim, da masu yawan bauta daga cikinsu. Don wasu suna yin bauta ne ma da yawa ba don Allah ba, saboda su ci wani fasi ne da wannan, su yi wani 419 da yawan bautan. An gane? Akwai wanda yana shiga rigan bauta don ya yi 419, akwai wanda yana shiga rigan malanta don ya yi 419. Kai za ka ga kamar yana neman Allah yake fuskanta da wa'azuzzukan shi da ilimin shi, amma farautan duniya yake yi da wa'azin shi. An gane? Yana ga ta nan ne zai samu. An gane ko? Wani kuma zai shiga yayi ta nafila, yayi ta rintima sallah, kana kallo ka ɗauka wannan ka wannan ya haye, wallahi wannan ai bai da matsala. An gane? To amma yana so ne kawai ka samu yardanka, ka yadda da shi. To kawai sai amfani da wannan, in ya dafkara ma wani damfaran sai ka yi mamaki. An gane ko? Shi yasa shi ilimi ana so ya haɗu da aiki, kuma bauta ya haɗu da ilimi kuma da aiki da ilimin. Aiki kawai a jahilci baya amfanarwa, yana tura mutum cikin halaka. Hannan kuma ka yi ilimi ba don aiki da shi ba, babban haɗari ne, shi ma zai kai mutum cikin mai halaka. An gane? Wani yana cewa in kunta la tadri fatilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. In baka sani ba kai jahili ne, to kana cikin masifa. An gane? Jahilci masifa ne. To in kuma ka sanin, to masifan ta fi girma, kuma masifa ta zama dobul ga wanda ya zama malami, saboda aiki da ilimin shi ma babban he kayi damba da shedan sosai. An gane ko? Yanda masu kuɗi suke damba da shedan, masu mulki suke damba da shedan, haka malamai ma sai sun yi damba da shedan. In ba haka ba shi ma zai kai su ya baro su, ya hana su yin aiki da ilimin su, maimakon su nemi lahira sai su koma suna neman duniya. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. An gane ko? To shine malam ya ce galau fi ulama'ihim wa ubadihim hatta taqadu lahum as-salahiyya fi tahlili al-harami wa tahrimi al-halal, har ya zamto wannan nagartan na mutanen, an gane, na mutanen ƙwaran nan masu yawan bauta da masu yawan ilimi, to nagartan nan nasu sai ya sa mutanen da ke tare da su, mabiyansu, ya ja su suka dinga ƙudurce, suka yadda da su, har ya zamto suna halatta musu abin da Allah ya haramta, kuma suna haramta musu abin da Allah ya halatta. Kun ga duk malamin da malantan shi zai ja shi ya wuce gona da iri, ya dinga halatta abin da Allah ya haramta ko ya haramta abin da Allah, ba malamin Allah ba ne. An gane? Irin malamai ne masu shiga rigan malamai, ba sa aiki da ilimi, suna neman duniya da shi. Hakanan masu bauta, In aka bar su aka yadda da su, abin yayi yawa, su ma sukan koma suna mai halatta abin da Allah ya haramta, ko su haramta abin da mai Allah ya halatta. Hannan wa taghyiru shar'i al-mutahhar, suna kuma canza shari'a wanda yake tsarkakakke, wanda Allah ya tsarkake. A shari'a ta musulunci ba a ƙari, ba a ragi. Malami bai sai ya ƙara wani abu ba wanda Allah bai halatta ba ko bai haramta ba ko bai ambata a addini ba. Haka nan bai isa ya rage muku wani abu daga cikin abin da Allah ya wajabta muku ba ko? To sai ya zamto su Yahudawa da Nasara sun yarda da malumansu da masu yawan bautansu, har suka kai ga suna halatta musu abin da Allah ya haramta, kuma su haramta musu abin da me Allah ya halatta. Duk wannan mushkila ne na wuce gona da iri. To haka a zamanin nan da muke ciki akwai bayin Allah da su ma sun ɗau malamai da masu bauta, don wasu bautan kawai suke, ba su da ilimin addinin, sai riƙe carbi manya, an gane, kilo kaza na carbi, da kuma yawan yana ja wani bai san me yake faɗi ba ma, an gane ko? To amma kuma saboda dai yana jan kuma yana murza bakin, sai ka ga ya kai wani matsayin da mutane sun yarda da shi, har yakan faɗa musu abin da Allah bai faɗi ba su yarda, abin da manzo bai san da shi ba a addinin kuma ya faɗa musu su yarda da wannan. Haka malumma, wasu suna da ilimin amma sun kauce ma ilimin, sai su yi amfani da daman an yarda da su a matsayin malamai su dinga faɗin abin da Allah da manzo ba su san da shi a addini ba. To kun ga wannan yadda da hakan wuce gona da iri ne. In ba a wuce gona da iri game da su ba, ba za su samu matsayin da ƙarfin gwiwan da za su dinga halatta abin da Allah ya haramta ba. An gane? Shi yasa mabiyan malami ko mabiya ga masu bauta, to su dinga aje su inda Allah ya aje su, su bar su a matsayinsu da Allah ya saukar da su. Da sun fara wuce gona da iri wurin yi musu biyayya, to suna taimakon shaidan a kansu, saboda wannan ne ta nan shaidan ke samu shi kuma ya ribaci wa'annan malaman, ya ribaci wa'annan masu yawan bautan, ya nuna musu tunda yanzu an yarda da ku, da abin da kuka faɗi ta zauna, to ku halatta kaza, ku haramta kaza, duk za a yarda da ku. Kuma shi kenan ce in kun haramta kaza ku samu kaza, in ka halatta kaza ka samu kaza, shi kenan sai wa'azi ya koma dan neman duniya. Saboda kuma mabiyan su suka ba da kofan da su wa'annan maluman suka wuce, suka ɗau haƙƙin Allah da manzo suka ba kansu. An gane? Saboda haka guluwi babban masifa ce cikin al'umma. Allah ya tsare mu daga guluwi. Za mu tsaya a nan, mata shi mas'ala ta 14 Allah ya ara mana tsawon kwana sati mai zuwa. Wa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.